Assalamu alaikum 'yan uwa musulmai na duniya baki ɗaya. Ina miƙa ga sako na 'yan uwa musulmai. To 'yan uwa fa, zama bai same mu ba, kuma abun nan da aka yi kowa yana tsane. To yanzu ina miƙa ga sako na shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. To kaga yanzu Allah ya baka dama, kai ne shugaban ƙasar Najeriya. To kaga dai zaluncin da aka mana. Zaluncin kuma bai tsaya a kanmu ba, ya wuce kan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu alaihi salam. To wannan abun kana kira sunanka da musulmai, to ka ɗau mataki nan take. Wannan abun da suka yi bai dace ba kuma bai halitta ba. Kenan abun nan kenan in mun fusata muna da gaskiya. 'Yan uwa, abin da nake faɗi, in an ɗau mataki muna jira. In ba a ɗau mataki ba a kan fa alaihi salam, ba abin da ba za mu yi ba. Alaihi salam ya hi uwanmu, ya hi ubanmu, ya hi abin da yake cikin duniya gaba ɗaya. Ba wani shugaban da ya kai shi. Kenan saƙon da muke miƙawa, su ɗau mataki nan take, amma in ba su ɗau mataki ba, mu fa za mu ɗau mataki a hannunmu. Ya isa nan gaba, ya isa, ya isa abin da ake mana nan gaba, ya isa, ya isa abin da ake mana wannan. Ya isa gaban nan. Zalunci bai tsaya a kanmu ba, bai tsaya a kan 'yan uwanmu ba. Zalunci har ya wuce, lalacin ya wuce har kan annabinmu alaihi salam. To shugaba Buhari, Allah ya baka dama, ka dama a nan mu gani. In ba a ɗau mataki a kansu ba, gaskiya 'yan uwa musulmai kan mu yadda wannan abun ya wuce a haka. Sakona kenan zuwa ga 'yan uwa musulmai, zuwa ga shugaban Muhammadu Buhari.